Shugaban hukumar kwastam na ƙasa Bashir Adewale Adeniyi ya ce hukumar ta kwastam za ta mayar wa 'yan kasuwa da ta ƙwace abincin da suka shigo da shi kayan nasu a kwanakin baya. Adeniyi ya ce wannan umarni dai ya zo ne kai tsaye ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu domin dai bawa 'yan kasuwar damar shigar da kayan nasu kuma su sayar a kasuwanni domin dai 'yan Najeriya su amfana. Sai dai ya ce sharaɗin mayarwa da 'yan kasuwar kayan abincin shine za su sayar wa 'yan Najeriya ne, ba ɓoyewa za su yi ba. Adeniyi ya sanar da hakan ne a taron masu ruwa da tsaki a yankin Kwangwalam da ke kan iyakan Najeriya da Jamhuriyar Nijar a ƙaramar hukumar Mai Aduwa can a jihar ta Katsina a jiya Asabar. A cewar sa, shugaban ƙasa ya yi hakan ne a ƙoƙarin sa na ganin 'yan Najeriya sun samu isasshen abincin saya, wanda a cewar sa hakan zai kawo ƙarshen farashin kayayyakin abincin. A halin yanzu dai a hannunmu akwai kayan abinci cikin manyan motoci sama da 120 da muka ƙwace. Muna fata idan aka sake su su shiga kasuwanni domin dai a samu sauƙin rayuwa. Makasudin hakan dai shine samar da tsaro da wadatuwar abinci ga al'ummar Najeriya, musamman ma dai a wannan hali da ake ciki, a cewar shugaban kwastam ɗin na ƙasa. Asabar ɗin nan ne dai shugaban kwastam ɗin ya ziyarci tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a gidansa da ke Daura da kuma fadar sarkin Daura Dr. Umar Faruk Umar, inda aka ba shi sarautar Mabuɗin Hausa.